Muslim Imam Ahmad hadisi na 23,000 cif, yana cikin Darimi hadisi na 3391. Abi Umama al-Bahili yake cewa wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwadaitar da mu da mu koyi karatun Qur'ani. Manzo Allah ya gaya mana falalar karatun Qur'ani. Manzo Allah ya sake cewa ya sahabbai ta'allamul Qur'ana, ku koyi Qur'ani fa, ku koyi karatun Qur'ani fa. Manzo Allah ya ba mu labari game da falalarsa. Annabi yake cewa Qur'ani zai zo ran tashin kiyama a lokacin da mutum yake matuƙar kwaɗayin buƙatar taimakon Qur'anin kuma. Fa yuqaddimu ala sahibihi, Qur'anin sai ya zo ya tsaya gaban wanda yake karanta Qur'ani. Kada ka rena ko izu amma Allah ya baka ka yawaita karanta shi, ka zama mabocin Qur'ani. Da haka Qur'anin zai zo ya tsaya a gaban ka bi ahsani suratin lahu, a mafi kyawun surar da Qur'anin zai iya zuwa da ita. Da Qur'anin zai zo ya ci kwalliya, yayi gaye, yayi ado, yayi azan, ya zama yayi kwaras da shi. Da haka zai zo a sura mafi kyawu, sai zai same ka ya ce ka gane ni kuwa? Sai ka ce masa waye kai din? Dan ban taba ganin kyakkyawar fuska, kyakkyawan mutum, kyakkyawar halitta, mai ƙanshi kyakkyawa irin ka ba, kai waye? Qur'ani sai ba zai gaya masa cewa ni ne Qur'ani ba, sai ya ce ni ne wadda na hana ka bacci da daddare, kana kwana kana sallah da ni, da rana kuma kana aiki da ni. Sai ya ce alright, I remember. Okay, Qur'ani ko? Sai ya ce ƙwarai kuwa ni ne Qur'ani. Sai ya ce abin da za a yi kamin hidima a filin kiyama, a gidan duniya kai kamin hidima, a nan ni ma ya kamata in taimaka maka. Sai ya ce kawo hannunka, sai ya saka ka gaba, ba zai tsaya da kai ko ina ba sai ya kai gaban Allah. Sai ya ce ya Allah, wannan bawan ya min hidima a gidan duniya, Allah bai kamata yau in ƙyale shi ya wahala ba. Sai Allah ya ce to babu laifi, a hannunka na dama, a gefenka na dama, an baka tabbacin zaka shiga aljanna babu ranan fita. Kai ma abocin Qur'anin. A gefenka na hagu sai a ce an ajiye maka wani mulki na sarautar da babu wanda yake irin wannan mulkin sai irinka. Da Allah wanda bai karanta Qur'ani ba ya asara ba? Wanda baya zuwa inda za a ƙara masa Qur'ani ba ya asara ba? Sannan sai a ce ina iyayenka? Sai ka ce Allah wancan tsohon da har ya tsugunna baki shi duk cin goro shine babana. Sai a kira mahaifinka, sai a kira mahaifiyarka, amma da sharadi manzo Allah ya ce za kana musulmai ne, idan su zamanto musulmai. Akwai riwaya da ta zo ta walau kana kafir, wannan riwaya riwaya ce mawdu'iya, tana cikin ad-da'if, Albani ya rauna ta, hadisin bai inganta ba. Amma wannan riwaya ta walidahu musliman, iyayensa zamanto musulmai, sai a ɗauko su, sai a ɗaura musu wani kambi, wata hular sarauta. Wannan hular sarautar da za a sa wa babanka albarkacin ya sa ka islamiyya kayi karatu, wannan hular inda za a ɗaura ta a gefen sikeli ɗaya, a ɗaura duniya da abin da yake cikin ta a gefen sikeli ɗaya, hular da za a ɗaura wa babanka kaɗai za ta rinjayi duniya da abin da yake cikin ta. To ka auna kai hularka kuma ya take. Albarkacin kadangare ma kwaɗo ya sha ruwa, albarkacin kayi karatu babanka ya samu wannan gatar, ya kake ganin kai da karanta Qur'ani kai kuma fataka ya take? Hadisi ya tabbata cikin Sunan Abi Dawud, hadisi na 1333, yana cikin Tirmidhi hadisi na 2912, Uqba ibn Amir.